ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maraukin sarki mai kowa mai komai wanda ya sake haɗa mu a wannan wuri yau 28 ga watan Rajab, shekara ta 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 17 ga watan shida, 17 ga watan nawa ne? Na kai ga watan shida, ga watan ɗaya, shekara ta 2026 miladiya. To, domin ci gaba da karatunmu na Fathul Majid sharhi Kitabut Tauhid, wanda yake magana akan abin da ya shafi uwar kuɗi jari na kowane musulmi shine aƙidarsa. Duk abin da mutum zai yi, idan akwai kurakurai a ciki, ana sa ran Allah maɗaukin sarki ya mishi rangwame ya yafe mishi, amma ban da shirka. Shi yasa za ku ga littafin komai ƙanƙantan abu ya zaƙulo shi, in dai yana da alaƙa da haɗa Allah da wani, to sai ya yi magana a kan shi. Saboda haka dukkan musulmin da ya tsaya sosai ya jajirce, ya zama bai haɗu da Allah maɗaukin sarki yana haɗa shi da komai ba ta kowane ɓangare, to wannan ya rabauta duniyar shi da lahirarsa. Amma komai ibadar mutum, idan aka samu a wani ɓangare yana miƙa al'amarin shi zuwa ga wani Allah, to akwai tsoro a cikin wannan lamari. In ba Allah maɗaukin sarki ya datar da shi ya tuba ba kafin ya mutu, to zai shiga cikin haɗari ƙwarai da gaske, saboda Allah maɗaukin sarki baya yin afuwa akan batun shirka. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk abin da bai kai shirka ba, komai girmansa a wajen Allah, wannan abin ba mai girma ba ne, Allah ya iya yafe shi. Amma shirka komai ƙanƙantanta, to Allah baya yafewa. Kuma idan muka lura a jikan dukkan abubuwa, Allah ya ce abu ɗaya ne kawai baya so. To haƙura mana a bar wannan abin, tunda shi kaɗai ne jallin jal, a bar shi. To in ba manta ba, muna shafi na 300 har yanzu da 63. Muna babi na ƙaunin ta'ala: wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ba mun karanta matanin mun kai ƙarshe, mun dawo muna karanta sharhi. A sharhin ba mun yi magana na ƙarshe shine ƙara Sheikhul Islam. Mun yi bayani akan abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, yana cewa: wa ma raja ahadun makhluqan wala tawakkala alaihi illa khaba dhannahu fihi. Babu wani daga cikin 'yan adam da zai yi ƙaunaci wani abokin halitta, wani wanda Allah ya halicce shi, ko kuma ya dogara ga wani Allah Maɗaukakin sarki, face sai zaton da yake yi ya bashe shi.
Saboda haka fa innahu mushrikun, wannan yayi shirka ga Allah madaukin sarki. Wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra minas sama'i fataqtabu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Anan shine inda muka tsaya. Duk mutumin da ya haɗa Allah da wani ya shirka, to kai ka ce wani ne wanda aka wurgo shi daga can sama, kololuwan sama aka wurgo shi, aka yi majijjiwa da shi, aka wurgo shi. Saboda haka malam mai sharhi yake cewa qultu, nace, lakin na tawakkulu ala Allah qismani. Dogaro ga Allah, ka miƙa al'amarinka zuwa ga Allah, ya kasu kashi biyu. Ahaduha, ahaduhuma at-tawakkulu fil umuri allati la yaqdiru alaiha illa Allah. Babba mafi girma shine mutum ya yi tawakkali ga Allah maɗaukin sarki, kuma tawakkali ga Allah maɗaukin sarki akan abin da ba wanda zai iya yin wannan abin sai Allah. Mutum ya miƙa al'amarin shi ga Allah, ko na al'amarin da ya miƙa zuwa ga Allah ba wani makhluki a bayan ƙasa da zai iya yin wannan abin sai dai Allah ɗin. Wannan shine na farko. Kallazina yatawakkaluna alal amwat. Yanzu idan mutum ya je wajen kabari, saboda yana gadaran wannan da ke cikin kabarin salihi ne, bawan Allah ne, a zahiri ana mashi ganin shi waliyi ne daga cikin waliyan Allah, amma ya mutu, an je an mashi wanka, an mishi sallah, an ɗauke shi akan aktafin rijal, an kai shi kushewarsa, an tona rami, an sanya shi, hatta kai da za a sa ana cewa ku sanya a hankali, ku gyara kan, ku gyara ƙafofin shi, ku sanya mishi, an sa tukwane, an rufe shi, an yi komai. Sai kuma ka je ka tsaya akan wannan mutum kana cewa ya taimake ka, ya baka haihuwa, ya taimake ka wajen aikinka an ƙiyaye promotion ɗinka, kana so a baka promotion, ya taimake ka ka samu ka ci sana siyasa, ya taimake ka ka samu arziki. Saboda Allah, kawa kanka adalci? Wataƙila fa da kai aka ɗauki wannan mutumin akan ka faɗa ka aka kai aka je ka binne shi. In dai yana taimakon, to ya taimaki kanshi mana. To wannan tantagare shirka ce. Ka ɗauki haƙƙin Allah ka tokan ka ba wanda bai isa da kanshi ba, shi kanshi ba zai iya kanshi komai ba. Dukkan mu nan mun san abin da za mu iya yi, mun san abin da ba za mu iya yi ba. Ko kaya ne aka ajiye aka ce kowa zai ɗauka, ko wajen motsa jiki ne, akwai ƙarahunan da ake ɗaga ake motsa saboda nan gaban mutum sai abin nan ko ai kowa ya shiga ya san akwai wanda zai iya ɗauka, akwai wanda ba zai iya ɗauka ba. Balantana irin wannan. To wannan shine malam yayi misali da shi. Wa tawagit jam'u dagut, da wanda zai je durƙusa a gaban gunki. Gunkin nan kai ka sassaƙa shi da hannunka ko wani ya sassaƙa shi, sawa'un na dutse ne ko na katako, na itace, ko ma wanda iri ne. Idan ya zama mutum ya zama cewa ya zauna yana bauta wannan gunkin, shi ma ya san bai wa kanshi adalci ba ko ƙanƙani. Saboda haka fi raja'in maqlubihim, cikin ƙaunar abin da suke fata a musu. Wata tana neman aihuwa ko wani yana neman aihuwa, sai je wajen irin waɗannan. Abin mamaki ma, mutum zai tafi je aikin Maka, ya je aikin haji ko umra, amma kuma a Ka'aban, a jikin Ka'aban kuma zai zo yana shirka. Kun gani? So da dama za ku ga wannan tattabarun nan da suke waje, sai a ce wa mace idan ta je, in ta fito bayan ga Ka'aba ta je ta roƙi Allah fa, amma sai ta dawo tana ɗiban kashin tattabara, wai ana haɗawa, wai ana maganin aihuwa da shi. Kashin tattabara me zai yi? Eh? Kamar mutum ne a ce an bashi laya ta hana ɓarayi shigowa, a ce mishi to ga laya nan za a yi da farin alawayyo, a sami kan rago a naɗe shi, a zo a saka a ƙofar gida. Ba kwa gani a ƙauyuka ana yi ko? Na san abin da yanzu dai watakila zai wahala, Amma har yanzu akwai gidan da aka je a ƙauye, kafin kai kana shiga zauren gidan za ka kan rago haka, wai maganin ɓarawo ne. Rago fa, kan shi fa, an yanka ragon fa, an cinye shi, hatta kan har idan an kwakule, har kwakwalwan an zuƙe an cinye, bai yi kan shi komai ba, amma yanzu shi zai maka maganin ɓarawo. Ana juyar da kwakwalwar mutane. To wannan haramun ne, duk abin da zai shafi irin wannan haramun ne. Saboda haka wajen neman nasara, min nasarin aw hifzin, ka ne neman nasara akan wani abu da kake so, ko kuma a kare ka daga wani abu da kake buƙata, aw rizqin, ko kuma arziki kake buƙata, aw shafa'ati, ko wani ceto kake so, fa hadha shirkun akbar. Wanda ya ɗauki irin wannan da dangin waɗannan abubuwan ya ji shi, to yana cikin babbar shirka da Allah baya gafartawa. Wannan shine nau'i na farko. Wannan misali kawai aka yi, sai kai kuma kai kiyasi da sauran abubuwan da ba a ambata ba ana, wanda yake duk muna zuwa muna ganin su. Duk wanda ya je wajen boka yana neman boka ya taimake shi, me yake nufi? Yana nufin Allah ya gajiya, saboda haka bai je wajen boka ya masa. Boka kuma zai haɗa shi ne da tsafi da aljanu da sauran su. Kuma aljanu mun riga mun sani, duk abin da aka yi mu'amala da aljani shi, to sai dai ya halakar da kai tukun, sai ka bar Allah kafin ka yi. Shi sa aka ga wani yana da arziki na fitan hankali, amma hankalin shi kuma a tashi. Domin me? Domin an zare mishi imanin shi. Kafin ya samu wannan arzikin da yake buƙata, to sai da ya je wani abu wanda yake wannan abun ya raba shi da imanin shi gaba ɗaya. Sai ya kai ga dukiyar amma bai cikin kwanciyar hankali, ko kuma ga mulki, yana cikin mulkin amma bai cikin kwanciyar hankali, domin mulkin da tsafi aka yi shi, da jinin mutane aka yi shi, da waɗansu kaucewa Allah aka yi shi. Amma wanda Allah ya bashi dukiyar shi tantagariya, gumin goshin shi ne. Kwamishina police kace ya haɗa ka da 'yan sanda, ya baka motoci guda biyu, ɗaya a gabanka ɗaya a bayanka, duk ga su da makamai, aka ga abu ne wanda za su iya yi. To amma wane ne ka dogara shi ka cokan? Idan ka dogara da waɗannan 'yan sandan ka cokan saboda ganin suna da makamai da sauran cewa su ne za su kare ka, to ka yi shirka. Amma idan ka dogara da su ne min babi akhazu bil asbab, ka yi riko da dalilai da hujjoji, amma ka san Allah ne mai karewa ba su ba. Kuma idan waƙiya ta zo abin zai same ka, ka san da su ko ba su ba su isa su kare ka ba. To wannan ana buƙatan irin wannan. Akwai bambanci tsakanin wanda zai dogara da waɗannan kacokan dogaransu har ga Allah a zuciyarsa, yana ganin tunda yana tare da wannan ba abin da zai same shi, da kuma wanda yake ganin a'a kawai dai abu ne na zahiri wanda yake kowa ya gani, idan aka sa aka ce nan one way ne, kar wani ya biyo, sai aka sa ɗan kastiliya ko ɗan sanda sai ya tsaya a wurin. Kaga duk wanda ya shigo da ya hango shi me zai yi? Sai ya kwana ya koma, saboda zahiri ya san cewa ga wannan zai iya kama shi. To wannan abubuwa da aka zuwa asbab babu laifi, amma kakka dogara da wannan abin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya yi jifa da kiba, ya ebi tsakon kwani ya watsa wa kafirai a yayin da suka zo suka yi ganganko a gefen gidansu, suna so ya fito ya kashe shi. Ya fito ya ebi duwatsu ya watsa musu. Mai Allah ya ce? Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. A yayin ba wai an kore ba ne, ba wai an kore mishi jifan ba ne, a'a, yalle ya jifa din, amma jifan da ya yi ba su ne suka shiga ba, tsakon kunin ba shine yasa suka shiga idan dinan mutanen ba. Raba tsakon kunin su shiga idan dinan mutane, wannan aikin Allah ne, ba aikin shi ba ne. Shi yasa Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita. Kaga ya tabbatar yayin da kai jifan nan, lokacin da kai jifan nan, abin da aka Allah maɗaukin sarki shine ya sanya wato harbin ya shiga, wato ya shiga cikin mutum. Misali yanzu mutum ya ɗauki kibiya ya sami ya yi setin tsuntsu ko gada ko barewa ko wani abu, idan ya harba, harba na waye? Shi ya harba, amma wannan kibiyan ta je ta samu wannan dabbar, wa yake da ikon shi? To kaga kenan ashe ba shi ba ne ya harbe ta ya same ta.
Saboda haka lokacin da aka ɗaure Annabi Ibrahim alaihi salam, aka jefa shi a cikin wuta, ai wutar mun riga mun san menene aikin wuta. Duk abin da aka sa cikin wuta ƙona shi za ta yi. Sai Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kenan kaga ashe ƙunar ma umarni ne, wutar daban, ƙunawa ƙonawan kuma daban. To saboda haka wannan shi ake so mutum ya sa a cikin zuciyarsa. Lalle za ka iya kamun kafa da wani ya taimaka maka don ka samu wani abu, amma ba shi ne asalin wanda ya baka wannan abun ba. Wa ya baka? Allah maɗaukin sarki. Wani zai iya maka cikas, wani abu da kake so ya kauce bai same ka ba. Lalle shi sila ne, amma ba shi ne ya kautar da wannan abun ba. Wa ya kautar da wannan abun bai same ka ba? Allah maɗaukin sarki. Don haka tun ranar gini, tun ranar zane, duk abin da ka sani zai same ka, Allah ya riga ya rubuta maka shi tun ranar da aka halicce ka a cikin mahaifiyarka. Duk abin da ya zama ba zai same ka ba, Allah ya rubuta ba zai same ka ba. Kuma wallahi duk duniya in sun haɗu don su cutar da kai da wannan abin, ba za su iya cutar da kai da komai ba. To wannan shine aƙidar da ake so ta zauna a cikin zuciyar musulmi. Na'am, akwai abin da mutum zai iya, akwai abin da mutum ba zai iya ba. Akwai da abin da yake aikin Allah ne, sai a bar wa Allah nashi. Akwai kuma abin da yake ɗan adam zai iya yi, ya zama sila, saboda Allah maɗaukin sarki ya ba kowa dama ya yi ɗan abubuwan da zai iya yi, amma asalin abin ba shi ba ne. Saboda haka in an kashe mutum, wani ya ɗauki wuƙa burma mutum, shi ya yi sanadiyar mutuwa, ce ake ya yi sanadiyar mutuwan wane, wane shi ya yi sanadiyar mutuwan wane. Yanzu kamar ɗan gwab ɗin nan da ya je ya yi asaran mutane 18 a cikin waccan homa a can gada, da kuma gwab ɗin shi nashi mutanensa dukansu suka mutu, shi kaɗai ya fita, kuma ya fita ya gudu. To kaga asalin kisa ɗaukar ran waye ba shi ba ne, shi sanadiyya yi, shi yayi sanadiyar mutuwar waɗannan mutane, kuma ya gudu mana, amma bai gudu wa Allah ba. Allah na kallon shi. Da ma ya haƙura ya tsaya, ƴan uwan wannan mutanen suka zo dukan suka, tunda mu nan ma ƙasar mu ba a biyan diya, duk wanda kai kawai sai a ce an yafe. In ma an ce za a biya diya, ce mu ba za mu ci kuɗin ɗan uwanmu ba, mu ci kuɗin jinin ɗan uwanmu ba, bayan Allah ne ya ce a yi. Wannan ya jawo abin da ya jawo ake samun yawan hatsari a Najeriya kenan. Amma da za a zo a sa dokar a ɗan gwada, mutum ya kashe wani, a ce to shi kenan sai ka biya diya, da shi da ‘yan uwansa da danginsa za su biya diyan nan. Wallahi da kaga cewa an daina ganganci, da an daina mutum motar shi ta suɗe, tayoyin sun suɗe, ya zo ya bi mutane ya dankara su kamar tumaki, ya dinga kuma dankara gudu da su. In haɗari ya faru duk a yi kuli-kuli da su, a dunkule su a gama, shi kenan. Wani abin mu muke jawo kanmu, Allah ya kiyashe mu. To malam yake cewa wannan ko rizqi dafa aza, ko kuma ya kawo maka da wani cuta, wani abu zalika fa huwa nau'un shirkul asgar. Idan ka dogara da wannan din, to shirka ne, amma shirkul asgar, wato karamar shirka. Almuhim, shirka shirka ce, shirka karama, shirka babba za ta kai mutum ina? Wuta. Karamar shirka ina za ta kai mutum? To mai bambancin su? Ai in za a shiga wuta dai, in dai har mutum zai shiga wuta, to ya shiga uku. Domin da wanda ya shiga wuta ake mishi azaba a ɗan yatsansa, ɗan yatsa ƙwaya ɗaya ake azabtar da shi. Da wanda ya shiga wuta ake mishi azaba gaba ɗayan kacokan jikin shi. Shi wanda ake mishi a ɗan yatsa nan ya san azaba da ake wancan? Ai shi tashi ta sani, nashi ya sani. Saboda haka shi yake shan azaba, shi gani yake duk duniya ba wanda Allah yake mishi azaba irinsa. To ya ga ba fa'ida, tun farko kakka yi abin da aka shiga wuta. Allah ya kiyashe mu. Wal wikala al ja'iza, ka wakilta wani ya zama ja'izi ne, ya zama an samu ja'izar wikala, hiya tawkilul insani fi fi'li ma yaqdiru alayhi, shine ka sanya mutum, ka wakilta wani ya je ya maka aikin da zai iya aikatawa, niyabatan anhu, maimakon kai. Kamar yadda muke Yi yanzu a ce wane na wakilta ka, je ka karɓa min aure, je ka nema min aure a wajen wane, ba aiki ne da zai iya ba. Amma idan ya zo, mai ake cewa? Aka kai wakili ne, ya wakilta ka ne. Yanzu idan mutum ya wakilta wani ya zo ya nema masa aure, to wannan ango da ya sa da ya wakilta ka, idan aka zo wajen ɗaurin auren, kai kuma ka zo ka ce wani ka wakilta shi ya zo yi, to auren bai yi ba, don kai baka da yancin ka wakilta wani, kai an wakilta ka ne. Idan kana so, sai dai ka koma ga shi angon ya sake cewa to na cire wakilcin da na baka, na ba wani. Amma kai wakilin wakili, ba a sa wakilin wakili. Kuma kun ga abin da yake faruwa kenan. Mafi yawan aure da ake yi, sai an zo wajen ɗaurin auren, an duba an ga mutum yana da personality da abin nan, sai ce to kai ka karɓa mana auren. A ni ne a kai karɓa mana, kawai karɓi. An mai da auren wasa. Da auren da aka ɗaura aka bai yi ba. Wakilin wakili, wakilcin shi ba yiwa. Dole sai shi mai wakilcin shi ne zai wakilta ka kafin kai. So yana da kyau a fallahu amma salaf, wanda suka yi ya wuce, amma dai wanda ya sani ya zo ya aikata, to ya shiga matsala. To shine malam yake cewa lakin laysa lahu an ya'tamida alayhi fi husul ma wukila bihi. Sai dai kai da ka wakilta shi nan, bai yiwuwa ka dogara gare shi dogara ka cokan cikin abin da kai ka wakilta shi. Ma'ana kai da ka wakilta shi ya zama wakilinka, amma ba za ka dogara cewa komai ne da ya yi, komai da zai yi shi ne zai maka ba. A'a, saboda haka bal ya tawakkalu ala Allah, sai dai za ka dogaro ne ga Allah madaukin sarki, taysiru amrihi alladhi yatlubuhu bi nafsihi, ya sauƙaƙe maka al'amarin da kake nema a karan kanka, au na'ibu, ko kuma abin da na'ibin shi zai yi wanda ka wakilta din. Wa zalika min jumlatil asbab, wannan yana daga cikin jumla na sabuba da dalilai allati yajuzu fi'luha, wanda ya halatta a aikata ta. Kowa ya sani abinci da zaka ci sababi ne na ka sa abinci a cikinka ka ƙoshi, sababi ne. Amma abincin shi ke ƙosar da mutum? A ba shi yake ƙosar da. Kamar yadda wutar nan bata ƙona Annabi Ibrahim ba, haka in Allah ya ga dama sai kai ta shan ruwa, amma kishi ruwan yana nan tare da kai, ruwan bai kashe maka kishi ba. Sai ka ga mutum ya ta cin abinci, ya ta cin abinci, cikin shi ya cika, ba inda zai sa abincin, amma yana jin yunwa. Ka tambayi mai ulcer ka ji, wanda ulcer sa ta dame shi, gashi cikin shi ya ci abinci ya ƙoshi, amma sai ji hanjin shi yana juyawa saboda yunwa. Ashe abinci daban, ƙoshin daban. So abin da ake so ka gane kenan, sababi daban, wanda yake musabbabi kuma daban. Allah maɗaukin sarki ya yarda da ka bi wannan, amma sababinka ka dogara ga Allah. Wala ya tamidu alaiha bal ya tamidu ala musabbib. Ba za ka dogara ga wannan sababin da kai ba, amma za ka dogara ne ga me? Ga wanda ya kirkiro musabbabi din, allazi awjada sabab, shine ya samar da sababi, wal musabbib, da kuma shi wanda yake samarwa. Abin da ake cewa nan, duk abin da ka sani a nan a duniya, Allah ya sanya mana shi akwai sababinsa, amma sababin ba shi ba ne. Wani kuma zai ɗauka wannan jimlar da muka faɗa ta ƙarshen nan, wasu Allah ya jarrabe su suka kauce wa hanya kuma akan wannan, wasu ba za su yi komai ba. Saboda haka tunda an ce tilan gini tilan zane, idan mutum ɗan wuta ne, an riga an kaddara ɗan wuta ne. So duk abin da ya yi na alkhairi, sallah, azumi, zakka, haji, ƙarshen shi zai juya ne ya koma ya je aikin wuta, ya shiga wuta. Idan kuma ɗan aljanna ne, sai kaga ya tashi da fasikanci, dukkan tsiyan duniya da shi aka yi, sai ya rage shaura saƙon ya mutu, sai juya ya aikin ya aljanna, sai ya mutu akan aljanna. To wannan sai Allah ya fitini waɗansu, sai suka ce to su ba su yi wani aiki ba, domin idan yan wuta ne yan wuta ne, yan aljanna ne yan aljanna ne. Ina fata an fahimci wannan misalin. Amma abin da aka gane cewa, amma ga misali da muka faɗa na zahiri, abinci sababi ne ko ba sababi ba ne? To shi mai faɗan wannan kare ci abinci mana, ya ce in bai ci abinci ba, tun da dai yunwa yunwa ce, mutuwa mutuwa ce, in bai ci abinci ba, in Allah ya kaddara zai mutu, Zai mutu. In ma ya ci abincin, Allah ya kaddara zai mutu, zai mutu. Ko kuma ka ga wata tirela ta dan ɓaro kaya, tirelan Dangote ta ɗebo siminti ta taho, sai ka shiga gabanta ka ce ayin Allah bai kaddara za ka mutu ba ka mutu ba. Yaya, akwai wanda yake wannan gangancin? Babu. To kenan ashe wancan ma ƙarya ne. Kawai kai aikinka. Kullum muyassarun bima qaddara lahu. Kowane mutum an sauƙaƙe mishi abin da Allah ya rubuta mishi zai yi. To kai ka yarda cewa shikenan ka mutu, in kai dan wuta ne, dan wuta ne? A ka yi abin da Allah ya ce ka yi, kai ka sauke naka. Yanzu mun karanta a baya, wanda ya je wajen boka, malamin duba, malamin tsubu, mai sihiri, bayan ya je wurin shi kuma bai gaskata shi akan abin da yake faɗa ba, me aka ce? Bai da sallan kwana nawa? Kwana 40. Ko ya yi sallan ba za a karɓa ba, amma zai bar sallan ya ce tunda in ya yi ba za a karɓa ba? Dole ya yi sallan kuma ba za a karɓe ta ba kuma ta kwana 40. Wannan fa wanda ya je ne bayan bokan ya mishi magana ya fito ce zancen banza, makarecin wofi, ƙarya yake yi. To shi bai da sallah ta kwana 40. To ina kuma ga wanda ya je aka gaya mishi kuma yadda? Wannan ya tafi kenan. To ala kulli halin, idan Allah ya ba mu misali ko ya sauka mana doka, wani lokaci wannan dokar da aka saukar sai ta zama sanadiyan shiryan waɗansu, a nafsu waqti kuma za ta zama sanadiyan hallakan waɗansu. Haka ne. Allah ya shirya da mu. Wa qala wa qawluhu ta'ala: innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum. Allah yana cewa kadai su mu'minai su ne waɗanda in an ambaci Allah zuciyar sai ta raurawa, sai su ji tsoro, hantar su ta kaɗu. Saboda me? Saboda tsoron Allah, saboda sun san me ake nufi da Allah madaukakin sarki. Wannan yana fassara mana innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Domin idan kana karanta Qur'ani baka san ma'anar Qur'anin ba, ya za ka yi an karanta aka gaya maka wannan har hanta ka kaɗu ka ji tsoron Allah? Akwai wanda mutum zai ji tsoron Allah? Sai dai na emotion kawai wanda yake adifa, da yake Alƙur'ani yana da wani irin nau'in mu'jiza, ko baka san me yake faɗa ba, an faɗi wani wuri sai ka ji kuka ya zo maka, amma ba wai don ka san ma'anar abin ba. To amma wanda ya san ma'anar abin, ana ambatan sunan Allah aka tunatar da shi Allah, to shikenan sai ya raunana, sai ya ji tsoro. Ibn Abbas radiyallahu anhu ma yana cewa wannan aya: almunafiquna la yadkhulu fi qulubihim shay'un. Munafikai duk karatun Alqur'ani da aka yi, zuciyarsu ba wani abin da yake shiga min zikrillahi, daga ambatan Allah, inda ada'i fara'idihi, yayin da suke ba da farilla daga cikin farillolin da Allah ya wajabta musu na zahiri da suke yi ake ganin su, ba wani abu. In ka ga munafiki yana sallah, to gangan jikin shi ne yake tare da ku a cikin sahu, amma zuciyar shi ba ta tare da ku. Saboda haka shi yana nan akan munafinci, dan bai yarda cewa wannan addinin addini ba ne, amma an fi ƙarfin shi, dole ya fito ya nuna yana tare da mutane. Wala yu'minuna bi shay'in min ayati llahi. Duk wata aya da Allah madaukin sarki ya faɗa, sawa'un ayatul kauniya aw ayatul shar'iyya, duk wani abu na daga ayoyin Allah munafiki bai amfanar da shi da komai. Wala yatawakkaluna ala Allah, su kuma ba sa dogaro da Allah, suna ganin wayansu da dabararsu da hikimarsu shine yake fitar da su, ba sa ganin cewa Allah madaukakin sarki yana tasiri a kansu. Wala yusalluna idza gabu, idan suka kauce ba sa nan, idan mutane baya ganin su, ba sa sallah. Shi yasa wani salloli ne munafikai ba sa zuwa? Salloli guda biyu wanda munafikai ba sa zuwa, wace da wace? Sallar isha'i da sallar asubahi. Saboda wannan sallah ba a ganin mutane. Kun san wancan lokaci babu wannan hasken, a cikin duhu ake, so ba za a gane wane ya zo ko wane bai zo ba, don haka ba sa zuwa. Amma a zahar, la'asar, magariba da yake akwai shauran haske, duk za a gan su, da su za a yi. Wannan kenan.
Wala yu'adduna zakata amwalihim, ba sa ba da dukkan dukiyarsu. Fa akhbarahum Allah annahum laysu bimu'minin, sai Allah ya ba su labarin cewa su ba mu'minai ba ne. Summa wasafa mu'minina fa qala, sannan sai ya siffanta mu'minai yake cewa innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum fa'addu fara'idahu. Saboda suna tsoron Allah, in Allah ya ce ga abin da za su yi, sai su je su gabatar da wannan abin. A wannan aya Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Sai ya ce a ƙarshe fa wa ala rabbihim yatawakkalun. Wannan siffar mu'minai Allah ya siffanta su da sifofi guda uku. Idan an karanta musu, an tunatar da su Allah, sai nan da nan su tsorata, sai hantar su ta kaɗu, sai su ji tsoron Allah, jikinsu ya fara makarkata, suna tsoron Allah maɗaukin sarki. Idan an karanta musu ayoyin Ubangiji, tsoron da za su yi kenan. Sannan kuma in an karanta musu ayoyin Ubangiji, sai ya ƙara musu imani. Duk abin da aka faɗa su ce eh, gaskiya ne, abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, ya ƙara musu. Sannan bugu da ƙari, ga Allah kaɗai suke dogaro, ba ruwansu da kowa, ko ma menene mutum zai yi, ba ruwansu da wannan. Saboda haka wannan shine siffofin da Allah maɗaukin sarki ya sanya su muminai. Rawahu Ibn Hibban, Ibn Jarir wa Ibn Abi Hatim. Wajhul qalbi min Allah yastalzimu al-qiyam bi fi'li ma amara bihi wa tarku ma naha anhu. Tsorata na zuciya yana lizimtan cewa idan mutum yana tsoron Allah, abin da Allah ya ce masa yayi, ya je ya aikata shi. Idan kuma Allah ya ce ka bar kaza, sai ka zo ka bar wannan abin. Wannan yake nuna ma mutum yana tsoron Allah. Ba za ka ji tsoron Allah a cikin mutane a fili, in ka koma da kai sai Allah madaukin sarki, kuma ka aikata abin da ranka yake so ba. Wannan ba ƙaramin yaudaran kai ba ne. Qala Suddi alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum, wa inda an ambata musu Allah, aka tunatar da su Allah, suna jin tsoron shi. Huwa rajulu yuridu an yazlim, mutum ne yana so ya zalunci wani, aw qala bihim aw qala yahummu bi ma'siya, ko kuma ya himmatu zai yi wani sako, fa yuqalu lahu ittaqillah, sai a ce mishi ka ji tsoron Allah, ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Fa yajibu qalbahu, sai ya tsorata, zuciyar ta raurar, sai bari. Ku tuna, kun tuna da kisar mutanen nan guda uku ko wanda suka shiga cikin kogo, dutse ya rufe su. Da dutse ya rufe, kun san kowa suka ce to wannan bala'i mun shiga cikin shi, ba abin da zai fidda mu, don a nan komai ya yanke musu. A cikin daji ne dutse ya sauko ya rufe ga ƙofar da suka shiga. Abin da zai fidda ku kawai shine kowa ya roki Allah da salihul a'mal. Kowa ya duba ya ga a cikin rayuwar shi me ya taɓa yi wa Allah, wanda wannan abin shi ga Allah ya san cewa don Allah ya yi, ya roki Allah ya yaye masa. Kun tuna bawan Allah da ya zo, ‘yar amminsa, ‘yar baffansa ko, wanda ta zo ya neme ta, ya neme ta, ta ƙi a aura mishi, ta ƙi, ta je ta auri wani, talauci ya musu kanta, ta rasa yadda za ta yi, ta zo neman abinci a wurin shi, ya ce shi bai yadda ba sai dai ta ba shi kanta, ba yadda za ta yi, ta amince, har sai da ya zo kwanta a kanta, ta ce ka ji tsoron Allah, kar ka keta zoben da baka ba da haƙƙin shi ba. Ya ce sai ya tashi ya mai da kayan shi ya saka, ya ɗauki dukiyar ya bata, ya ce to wannan abu idan dan Allah ne, ya Allah a buɗe mana wannan ƙofa. Sai dutse ya ɗaga, amma ba za su iya fita ba, amma shi dai ya fita yi tunda a ya dutse ya ɗaga. To wannan shine idan za ka yi wani abu a ce ka ji tsoron Allah, to ya kamata ka ji tsoron Allah ka bari. Ka riƙe wani kuɗin shi, bai da ƙarfi, sai kai ƙara wajen wani wanda yake ko malaminka ne ko babanka ne ko wanka ne ko abokinka ne, sai ya ce maka wani ka ji tsoron Allah ka ba wani kuɗin shi. Ana gaya maka sai ka ji zuciya ka ta raurawa, sai ka ɗauko dukiyar shi ka bayar. Wannan shine ake magana a kai. Ba wanda za a ce ka ji tsoron ka ce ni kake so ji tsoron Allah, kamar ni ne za ka ce ji tsoron Allah. A to ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron shaiɗan ko.
Saboda haka duk wanda aka ce ji tsoron Allah, ko matarka ce kuna rikici da ita, ce wani ji tsoron Allah, daga jikinka ya sanyi, kai haƙuri. Tunda har aka ce Allah, to ai ba wasa ake ba. To wannan shine malam yake cewa, to wannan idan aka ce musu mutum yayi himma zai yi irin wannan abubuwan, aka ce ji tsoron Allah, to shikenan zuciyar shi ta ji tsoron Allah. Rawahu Ibn Abi Shayba wa Ibn Jarir. Wa qawluhu wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana. Idan aka karanta musu ayoyin Allah sai imanin su ya karu. A nan ma kun ga akwai waɗanda Allah ya jarabe su suka ce imani baya ƙaruwa. Da imaninka da imanin Sayyidina Abubakar da imanin Jibril duk ɗaya suke. Inda Allah dukan mu haka ne? Yanda imaninmu da imanin Sheikh Abubakar Gumi daidai ne? Kuma shine da muke tare da shi shekaran jiya ko? Muna tare da shi a nan. Amma kai ka san imaninka da imanin shi ba ɗaya ba ne. Da kwaɗayinka da kwaɗayin shi ka san ba ɗaya ba ne. To ya za ce wai da imaninka da imanin Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ne fa bai nan ya yi tafiya, yana shigowa Maka, Ƙuraishawa suka tare shi. Yau ka ji abin da abokinka ya zo da shi? Ce menene? Ya ce an aiko shi, shi annabi ne. Ya ce ya faɗa? Aka ce ya faɗa. Ya ce to na yadda. Shi matsalar shi annabin ya faɗa ko bai faɗa ba, amma in dai ya faɗa ya yarda. Aka zo aka sake samu lokacin da aka yi mi'raji da shi, aka yi Isra'i, aka yi mi'raji, sai suka samu wata kafan, suka ce to yau kam dole ne mu raba su. Yau kaji tafiyan da ake yi na wata 3, abokinka ya ce ya je daga nan, ya daga Maka ya tafi har birnin Kudus, an tafi da shi, wai ma har an tafi da shi sama an dawo. Ya ce ya je, eh. Ya ce to me zai hana ba zan yadda ba? Mutum da ake mishi wahayi daga sama na yadda, kuma dan ya ce ya tafi nan wurin mutum ne ba zan yadda ba, na yadda. Shi sa aka kira shi Abubakar Siddiq. Ya ce imanin shi da imanin ka yau daidai suke. Kuma ka san yaudara ne. A ce imanin ka da imanin Jibril daidai suke. To imani yazidu wa yanqus, yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Da wannan aya malamai tun da kan sahabbai har zuwa tabi'ai har zuwa tabi'in tabi'ina, dukansu sun yarda cewa imani yana ƙaruwa yana kuma raguwa. Shi yasa ce istadalla sahaba radiyallahu anhum wa tabi'una wa man tabi'ahum min ahli sunna bi hadhihi al-aya wa naza'iruha ala ziyarati al-iman wa nuqsanihi. Malamai tun da kan sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina akan wannan aya da kwatankwacin irin waɗannan ayoyin Alƙur'ani suke kafa dalilin cewa imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Ƙala Umair bin Habib as-sahabi yana cewa innal imana yazidu wa yanqus, lallai imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Faqila lahu wa ma ziyaratuhu wa nuqsanuhu, aka ce da shi ya aka yi, ya menene za mu iya gane imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa, da me yake ƙaruwa kuma da me yake raguwa? Qala wa idza zakarna Allah wa idza zakarna Allah wa idza zakarna Allah wa khashinahu fa dhalika ziyaratuhu. Idan muka ambaci Allah, muka tuna da Allah ko muka ji tsoron Allah, to wannan shine ƙarin imani. Wa iza gafalna wa nasina wa bayyana, idan muka manta, muka gafala, muka tozarta hukunce-hukuncen Allah, fa zalika nuqsanuhu, wannan ya nuna imanin mu ya ragu. Kuma wannan nan da kwana 31 ina sa ran imanin mu duka zai tafi su ya je kusan 70. Idan watan me ya kama? Idan watan azumi ya kama, ba wani wanda watan azumi zai kama face in mumini ne sai imanin shi ya ƙaru. Saboda haka imani yana ƙaruwa da watan azumi ƙwarai da gaske. Haka nan idan mutum ya je aikin haji ya ga zunzurutun yadda Allah yake abubuwan, sai kaga imanin shi ya ƙaru. Sai kaga mutum yana cewa idan ya dawo ma ba zai iya canjawa ba, amma haka dawo yau da gobe, yau da gobe, sai kaga ya koma gidan jiya.
Saboda haka imani yana ƙaruwa, imani yana raguwa. Rawahu Ibn Sa'ad. Wa qala Mujahid: al-iman yazidu wa yanqus. Shi ma Mujahid, Imam Mujahid ya ce imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Wa huwa qawlun wa amal. Yace imani da baki ake faɗan shi, sannan kuma da zuciya, amin, da aiki da gaɓoɓi ake yin su. Mun san rukunan imani yana ƙaruwa da abubuwa guda uku ne. Yanzu an faɗi guda biyu. Menene anan malam bai faɗa ba? Wane ne zai gaya mana abin da ba faɗa ba? Imani yana da rukunai guda uku. Ya faɗi ƙaunin, ya faɗi amalin. Me na ƙarshen da bai faɗa ba? Wane ne ya sani? Ko imanin ya ragu ne duka? Na'am. Wane ne? Wa zai da alƙali ya kuma alƙalin ma ba waye ba ma ƙarami ba. Wani dai, wani dai, wani dai, ba kai ba, ranka ya daɗe. Na'am. Na'am. Imani bil gaibi, wannan rukunan imani guda shida kenan: imani bil gaibi, imani da mala'iku da annabawa da sauransu. Akwai abu da aka faɗa, wannan ƙaunin da me ake faɗan shi ne kam? Ba da baki ba? Na'am. Zuciya. Mumtaz jiddan. Ƙaunin ai da baki ne. Idan za a faɗi imani da baki kawai a yi shiru, me bambancin mu da munafikai? Su munafikai su ma da baki suke cewa sun imani. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna, ai da baki suke faɗa. A nan abin da bai faɗa ba shine al-i'tiqad, al-i'tiqad bil jinan, mutum ya kudirce a zuciyarsa. To inda mutum zai kudirce imani a zuciyarsa ko ya fito ya faɗa ba, mu a matsayin mu na 'yan adam za mu san ya imani? Shi sa idan mutum ya zo ya ce zai musulunta, me muke cewa a gaban mutane? Sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wannan imani kenan na zahiri, amma na cikin zuciyar shi nan wanda shi ne ya kudirce kafin ya zo ya ce zai musulunta nan, a gaya mishi na baki, ai mu ba mu san wannan ba. To da ya faɗa da bakin nan, menene zai nuna mana cewa eh, da gaske yake yi? Shine aikin da zai yi ko? An ce a yi sallah, mun gan shi ya yi alwala ya zo yana sallah. Ana azumi, mun gan shi yana azumi. Duk da azumi yana cikin abubuwan da suke gaibu ne, ba wanda zai iya sanin wa yake azumi sai wanda ya sa a yi azumi. Dan za ka iya azumi ka cika cikinka da abinci, ka fito idan ka bi kowa ja, bakin ka ya bushe, ka ce yau azumin nan yana duka, alhalin kai kada ke shi. Amma kaga Allah kawai ya san wa yake azumi. Shi sa ladan azumin sai Allah ya ɓoye shi, ba wanda ya san adadin ladan azumi sai wanda ya bada cewa ayi azumi. To saboda haka kana da zuciya sai ka cire kana bada zakka. Wannan zakka da kake bawa ai alama ne na aiki. Saboda haka anan imani yana faruwa ne a zuciya, sannan a bayyana shi da baki, sannan gaɓoɓinka su gasgata ko su ƙaryata. To shine malam ya faɗi guda biyu a nan, bai faɗi na ukun ba, yace huwa qaulun wa amalun kawai. Amma imanin itiqadun ne wal qawl wal amal. Rawahu Ibn Abi Hatim. Wa hakar ijma' ala zalika Shafi'i. Imam Shafi'i ya hakaito cewa dukkan an yi ijma'i, duk malamai sun yarda imani haka yake. Wa Ahmad, da Imam Ahmad bin Hanbal, wa Abu Ubaid wa gairihim, da wasu manyan malamai rahimahullahu ta'ala. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Ƙarshen magana yake cewa to kadai ga Allah suke dogaro. Shine muka yi bayani, ayyatamiduna alaihi bi qulubihim. Wannan abin duk da ake yi, kai a cikin zuciyarka Allah kawai ka barwa al'amarinka. Wallahi duk mutumin da ya san hadari, idan hadari ya zo, ko a cikin mota ko a cikin jirgi sama ko na ƙasa ko na ruwa, idan hayaniya ta zo, kaga halaka ta zo, kowa zuciyar shi karkaɗewa take yi, baya tunanin kowa sai Allah maɗaukin sarki. Ba wanda yake tunanin wani zai zo ya cece shi, Allah kawai kake bara. To kaga wannan imanin da yake Allah ta bawa, to shine ake magana akan shi. Sai aka mufawwidina ilaihi umurahum, suna fawwara wa Allah al'amarinsu. Fala yarjuna siwahu, a lokacin ba sa Ƙaunan wani, ba sa kwaɗayin wani ya zo ya cece su. Wala yaksuduna illa iyahu, ba sa nufin kowa sai Allah madaukakin sarki, shi kaɗai suke nufi. Wala yargabuna illa ilaihi, ba sa kwaɗayin wani sai dai Allah madaukakin sarki. Kuma ba ma hatsari ba, ba haɗari ba. Dukkan mu nan, wane ne matar shi take da ciki? Duk wanda matar shi take da ciki, wallahi ba tunanin wani ya taimake shi. Da yara da maza da mata da maƙwabta da kowa, kowa me yake cewa? Allah ya sauke ta lafiya. Abin da ake cewa kenan, domin haɗarin da ke ciki ya fi ƙarfin ka je ka nemi wani. Ko an kai ta asibiti, ba a cewa doctor ya sauke ta lafiya, sai dai a ce Allah ya sauke ta lafiya. To inda matsalar take, idan ta sauka lafiya, to nan shirka take zuwa. Ba za ta sauka lafiya ba, in mota ta yi wuji-wuji da mutane, inda matsalar take ba lokacin da take wuji-wuji take jujjuyawa ba ne, a lokacin da ta zauna ta tsaya daidai, aka tsaya kowa ya fito, me ake cewa? Direban nan ya iya mota, kai, kaga wani abu da ba don ya wallafa na ya taka burki yayi kaza ba, ai da yanzu mun hallaka. To nan ne ake shiga matsala. Haka idan jirgi yana mai faɗi da mutane, daga baya ya zo shi, kai, pilot ɗin nan ai shekarar shi nawa yana, ai shekarar sa 25 ya tuka jirgin sama. To kaga anan ka bar Allah. To haka nan da an haifi yaro, to shikenan an ajiye Allah kenan. A lokacin ake nema mishi maganin kambun baka, za a je a sami wuri an ɗaure shi da igiya da sauransu, a ɗaura masa a hannu, a ɗaura mishi a wuya, wani ma a ɗaura mishi a ƙafa, ko a ɗaura mishi a ƙugun shi. Yanzu Allah shi ba zai iya kare shi ba, amma lokacin da za ta haihu an nemi Allah ya sauke ta lafiya, amma bayan ya sauke ta lafiya kuma zai iya karewa ba. Kun gane wannan? To haka kuma ma wajen da muke training ɗin yaranmu, ‘ya'yanmu da muke haifa. A duk lokacin da muke haifan ɗa, muke sa shi a makaranta, muke mishi tarbiyya, me ya kamata mu ƙudurce a zuciyarmu? Shi ne Allah ya ɗora mana mu yi haka. Wana wajibi ne Allah ya ɗora mana in muka haifi ‘ya'yanmu ga yadda za mu musu. Amma mu me muke yi akasin wannan? Ina ɗora yaron nan na sa shi makaranta mai tsada da sauran, saboda idan girma na ya zo, tsufa na zo, ya mai ya taimake ka. To da kafin ka haife shi ya taimake ka? Lokacin da baka same shi ba, ba a yi uwarsa ba ma, wa yake taimakon ka? To shi wanda yake taimakon ka ya bacci ne ko ya tafiya ne ko baya nan ne? So saboda haka kuskure ne ka yi cewa Allah ne ya ce ka masa, shi ma akwai abin da Allah ya ce maka, kowa da aikin da Allah ya bashi. Amma Allah nan da ya taimake ka kafin ka same shi, shi ne zai taimake ka bayan ka tsufa, kuma ba zai barka haka ba. So duk wanda ya yi yana neman ‘ya'ya, musamman akwai wanda yake matar shi gargaɗi, in na sake ganin kin haifi ‘ya mace, in kika sake aihuwar ‘ya mace, to ba ni ba ke, za ki ga yadda zan yi da ke. Don Allah, mace tana aihuwa da kanta ne? Ni ma sai in ce inda ni mace ne, in ce in na sake gani ka sa min manin ɗa mace, ya mace, sai mun yi kace kace da kai. Ai daga jikinka yake fitowa ga wurina, ba ita ke aihuwa ba. Isar Abu Hamza da shi da matarsa, yayin da matar tana aihuwar ‘ya'ya mata, sai ya zo ya ƙaurace mata, sai ya auri wata can ya ajiye ta, ta haifi ɗa namiji. Ranar nan ta fito ƙofar gida ce suka yi kacibin da shi da mijin nata. Ba ta yi fushi ba, ta ce mali abi Hamza ta la yatina wai da kullu baitin ladhi yalina gadbana alla nalidal banina, wallahi ma hada bi aibin fina, nahnu kal ardi lizari'ina nanbutu ma qad yudau fina. Tace me ne ya Abu Hamza ba zuwa wurina? Mala abi Hamza ta la yatina, me yasa me shi ba zuwa wurin mu? Gadbana alla nalidal banina, yana fushi da mu dan ba ma haihuwan ƴaƴa maza. Tace wallahi ma hada bi aibin fina, wannan ai ba laifin mu ba ne. Nahnu kal ardi lizari'ina, ai mu kaman ƙasa ce, gona da masu noma. Yanzu ka je ka shuka maiwa, sai ka je ka tsinci shinkafa? Wallahi maza, ku wa kanku adalci, ku daina gallazawa mata akan abin da ba su da iko akan shi. Haihuwan nan Allah ne yake bayarwa, Ya habu liman yasha, liman yasha'u man inasan wa yahabu liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah haka ya ce, shi yake ba da baiwa kyauta ga wanda ya so ya bashi 'ya'ya mata. Kaga ma mace aka fara ambata a wurin. Ko mutum nawa ne ya kamata ma mu zama masu hankali mara. Mutum nawa ne suke aihuwan 'ya'ya mazan su ƙaurace musu? Da ka haifi ɗa namiji, da kai da shi kafin ya aure, yana yin aure zai dinga zuwa yana maka sha ruwan tsuntsaye. Da ya fara aihuwa, da shi da matansa da 'ya'yansa shi kenan. Za ka haifi 'ya mace, za ta yi aure, amma kana nan a ranta. Duk inda ta zo, ubana, uwata, haka za ta zo. Ko mijin bai sai hana ta ta zo wajen ubanta ba, amma waccan matar sai ta hana shi. Watar ma ka zo ta ce, waye ya ce maka ka zo? Wannan tsohon ya zo ya dame mu, zai zo shiga cikin yayi rayuwar shi, zai zo shiga cikin rayuwar mu. Uwarta ma da za ta zo, uwarsa wanda ita ma ta iya zama uwar wani, amma sai kaga tana ana takun saƙa da su. Ga sanan mana ganin Abuja da nan. To kaga ya kamata kawai ka ce Allah ya baka ɗa na gari, sawa'un namiji ne ko mace ce, duk wanda aka samu in dai na gari ne to shi kenan. Wanda Allah ya ce za ka dinga maka addu'a, ai bai ware ya ce namiji ko mace ba. Aw waladin salih ya da'u lahu, ɗa na gari, in an ce ɗa ko ya ɗauki namiji ko mace. Saboda haka mu roƙi Allah ya ba mu ‘'ya'ya na gari, sa'annan kuma mu iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun samu abin da za mu musu, kuma mu dogara ga Allah maɗaukin sarki, ba ma dogaro da kowa sai Allah shi kaɗai. Wa ya'maluna anna ma sha'a wa ya'lamuna anna ma sha'a kana wa ma lam yasha lam yakun. Kuma kowane musulmi ya sani cewa duk abin da Allah ya so to shine yake faruwa, duk abin da Allah bai so ba to shine ba zai faru ba. Saboda haka kowa ya sanya wannan. Wa annahu almutasarrifu fil mulki, Allah shike da tasarrufi cikin mulkin shi wadahu, ba wani wanda yake tsoma mishi baki a ciki. Kar ku yaudaru da wanda suke cewa wai su suke wa Allah, su suna wa Allah gyara. Akwai wani ma da yake cewa in Allah ya kuskure mu muke gyara masa. Ko ku gan shi ba? Wa Allah yana yin kuskure mu an muke gyara masa ai. Mu ne akwai kudubu kudubu a cikin mu. Wannan wasa ne, wannan bai san Allah ba. Wallahi bai san Allah ba, da ya san Allah ba zai wa Allah haka ba. Wai Allah yana kuskure su suke gyara masa. Na? Wai wani ya buge wani a mota, ya buge shi, aka zo ana rikici. Dan me ya ce? Yace to shikenan ba mutuwa ba ne ma, amma fasa. Kai tashi ka tafi abinka. Allah ya ce duk wanda ya mutu ya mutu kenan, ba zai dawo ba. Shi kuma yana ce ya mutu ya tashi, ya tada shi. In banda annabawa da aka sa Annabi Isa don ya zama mene, ya zama aya. In banda Annabi Musa da aka saka wanda ya kashe baffansa ya cinye kuɗin don ya gaje shi, ya makala wani, aka ba ka ce ya yanka saniya. Wannan ayoyi ne ake nunawa. Shikenan kuma da ya mutum da ya tashi ya faɗa, ya sake me, ya sake rayuwa, ya koma ya mutu abin shi. So akwai irin wannan. Amma yau kai kana kashi, fitsari in ya ɗaure ka a mara ka bayan da za ka yi sai an kai ka asibiti, sai likita ya je ya duba ya cire ya sa maka roba, amma ko fitsarin ya fita, sannan ka ce wai kai ma kana siffa irin ta Allah. Wannan al'amari ya yi muni. So Allah ya kiyashe mu. Bari mu sami wurin tsayawa. Ina ne muka? يعلمون أن ما شاء كان وما لم يشاء لم يكن وأنه المتصرف في الملك وحده والمعبود وحده. Shi kadai za a bautawa, la sharika lahu, ba shi abokin tarayya. Wa fil aya wasful mu'minina haqqan bi salasa maqamat. A cikin wannan aya Allah ya siffanta mu'minai da maqami guda uku, min maqamatil ihsan, daga cikin maqamai na kyautatawa na ihsan. Wa hiya al-khawf, wato ainihin tsoro, wa ziyaratul iman, da kuma ƙaruwan imani, wa tawakkul ala Allah wahdahu, da kuma dogaro ga Allah madaukin sarki shi kadai tilo. Wa hadhihi maqamat tattari kamalul iman. Waɗannan duk mutumin da ya samu wannan sifofi guda uku to ya zama imanin shi ya cika. Wa husulu a'malihi al-batina wa zahira, kuma aikin shi na zahiri da na batini duk sun inka Misalin zalika, misalin wannan, as-salatu, faman aqama as-salata wa hafaza alaiha, duk mutumin da ya tsaye da sallah ya kuma kiyaye sallah din, wa adda zakata, ya ba da zakka, kama amarahu Allah, kamar yadda Allah ya umarce shi, iltazama zalika al-amalu bima yuqaddaru alaihi, wannan ya lizimta aikin da yake abin da aka kaddara mishi zai yi, min alwajibati, na wajibai, wa tarkul jami'il muharramat, da kuma ya lizimci dole ya bar dukkan wani abu da yake na haramun ne, ba zai aikata ba. In dai har mutum yana yin sallah, yana yin azumi kamar yadda Allah ya ce, wannan ya sa dukkan ayyukan alkhairi kuma zai yi su, sannan dukkan aikin sharri zai nisance su. Kama ƙala ta'ala, inna salata tanha anil fashai wal munkar, kamar yadda Allah ya bayyana mana lallai sallah tana hana alfasha da aikin munkari. Wa da zikirullahi akbar, kuma ambatan Allah shi yafi komai girma. To wannan yana nuna mana cewa idan mutum yana sallah ka ga shi kuma yana alfasha, to sa alamar tambaya, kai kanka sawa kanka alamar tambaya, domin sallah asalinta ta hana ka dukkan abin da kake yi. Amma mu mun killace sallah a masallaci, mutum zai zama salihi a masallaci, amma idan ya fita waje to sai abin shi da abin da yake so ya aikata. Muna fata Allah ya kare mu, Allah madaukin sarki ya tsare mu daga dukkan sharri. A nan nake ganin za mu dasa aya bi iznillahi ta'ala. Abin da muka faɗa daidai, Allah madaukin sarki ya ba mu lada a kan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah madaukin sarki ya yafe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Alƙali, ka zo ka je ka buya can ka zauna, ba haka ba haka yi. Allah ya ƙara mana gaba ɗaya, Allah ba mu lafiya. Kazan da asuba murya ta ta shaƙe gaba ɗayan, ga maka ka ɗauke mun wuta. Ni ne in karatu murya take fitowa. Da ƙyar na samu na fita, na je samu ruwan zafi. Allah ya taimake ni na karanta Falaki da Nasi na sha. Sai ta warware. Na? Eh. Ai duk wani yaji ba zai yi ba.
Eh, an kama.